Assalamu alaikum warahmatullah, barkamu da zuwa lecture ta biyu a course ɗinmu mai suna Content Creation, inda za mu yi magana akan creative planning, ma'ana yadda za ka yi planning na ƙirƙirar contents, wato ideas da za ka yi amfani da su. Na ɗaya na ce the content creation process, ma'ana waɗanne irin hanyoyi ya kamata ka bi yayin creating ɗin content. Misali, idan za ka yi tafiya zuwa Poland daga Nigeria, akwai matakan da za ka bi waɗanda dole sai ka bi su kafin ka samu zuwa wannan ƙasa. Na farko, dole sai ka yi passport. Na biyu, dole ya zama kana da visa shiga wannan ƙasar. Sannan na uku, za ka sai ticket. Idan ka cika waɗannan ƙa'idoji, to tafiyar ka za ta yiwu. Don haka a content creation ma akwai ƙa'idoji iri-iri waɗanda sai ka bi su, waɗanda ƙa'idojin sun zama ire-iren waɗannan, waɗanda su ma in ka bi za su taimaka ma sosai. Waɗannan ƙa'idoji su ne: na farko akwai ideation. Ƙa'idojin sun kai ina jin wajen guda biyar. Akwai ideation, wato ka samu idea akan me za ka ƙirƙira. Idan rubutu ne, ka fara tuna me kake son rubutawa, ko idan bidiyo ne, wani abu kake son nunawa. Haka idan hoto ne za ka ƙirƙira, to a wannan hoton me ya kamata ka saka, ko idan audio ne, me ya kamata ka faɗa. Wani lokacin ma kana zaune ire-iren waɗannan ideas ɗin za su zo ma, maybe ka ga cewa ya dace na yi bidiyo iri kaza ko rubutu akan al'amari kaza da sauransu. Wannan shine abin da ake nufi da ideation. Sai na biyu, execute idea, ma'ana bayan ka samu idea ɗin sai ka fara tabbatar da ita. Misali, idan rubutu ne ya kamata ka yi rubutu akan al'amari kaza, to ka fara rubutun, shine ka fara executing ɗin idea ɗin taka. Sai na uku, editing, ma'ana bayan ka gama za ka yi edit ɗin shi domin ka tabbatar da cewa komai ka yi shi yadda ya dace. Maybe fonts ne za ka yi editing ko wani abu makamancin haka, ko kuma ka biyo rubutun ka yi kuskuren kalma ko wani abu domin ka tabbatar ka yi abin yadda ya dace. Sai na huɗu shine launch, ma'ana ka yi releasing ɗin wannan abin da ka yi ta yadda kowa zai samu access da shi. Idan rubutu ne kake a social media handle ɗinka kamar Facebook haka, sai ka yi posting ɗin shi yanda kowa zai samu damar ganin shi. Sai kuma abu na biyar shine promoting, ma'ana ta yaya za ka yaɗa shi ta yanda zai je inda baka zata ba. So waɗannan su ne abubuwan da za ka sani under content creation process. Sai na biyu, solo ideation, wato yanda za ka yi generating idea da kanka ka yi executing ɗinta. Idan rubutu ne, me ya kamata ka rubuta, ko idan bidiyo ne, me za ka nuna. Wannan shine solo ideation. Akwai matakai kala-kala waɗanda ake bi wajen samun idea. Na farko daga cikin matakan nan, da yawa scholars sun tabbatar da cewa idea ta fi zuwa a yayin da kake zaune kai kaɗai. So ya kamata ka san wannan. Bayan nan ka samu field wanda za ka dinga yin waɗannan contents ɗin naka a kai. Misali, comedy ne kake so ka yi, ko harkar ilmantarwa ne, ko technology, ko wani abu makamancin haka. Sai ka zaɓi field ɗin da kake so ka yi content creation a kai, na farko kenan. Sai na biyu, a wannan field ɗin da ka yi selecting, ka duba ka ga me ya kamata ka yi, wato wani side ya kamata ka ɗauka. If you have no idea akan side ɗin da za ka ɗauka, sai ka yi research akan wannan field ɗin. So ka yi bincike mai zurfi akan shi ta yanar gizo-gizo ko wasu abubuwa makamancin haka. In dai ka yi bincike sosai, tabbas za ka ga ka samu side ɗin da ya dace ka ɗauka. Na uku kuma, za ka iya yin amfani da AI, wato artificial intelligence, domin baka idea, wanda insha Allah za mu yi bayani sosai a kansa a gaba. Za mu yi bayani akan yadda za mu yi amfani da ChatGPT wajen ya ba mu idea da za mu yi amfani da ita. Sai na uku kuma, conducting research, wato kamar yadda na faɗa a baya cewa research yana da matuƙar muhimmanci a content creation domin yana taimakawa sosai. Don haka ya kamata mu dinga conducting research gaskiya. Sai abu na huɗu kuma, planning content calendar, wato bayan mun ƙirƙiri content, ya kamata mu ƙirƙiri calendar wadda za ta nuna mana lokutan da ya dace mu yi post ɗin waɗannan contents ɗin da muka ƙirƙira. Na yi bayanin wannan a course ɗinmu mai suna Content Marketing. Ga waɗanda suke sha'awar sani, za su iya zuwa saurara, kuma insha Allah za mu ƙara bayani a kan shi, mu ƙara buɗe shi sosai a nan a gaba. Sai kuma abu na biyar na ce competitor analysis, wato kowane field ka ɗauka dole akwai wanda yake irin wannan abin.
Ba wai kai ne na farko ba. So ya kamata ka yi duba akan yadda yake gudanar da nashi, sannan waɗanne irin nasarori yake samu da failures ɗin shi, sannan waɗannan abubuwan da yake yi waɗanda kai ba ka yi, ta yaya ya kamata ka samu kai ma ka dinga yi irinsu? Waɗanne abubuwa ne bai kamata a ce yana yin su ba yake yin su? Ka gane, zai rage ma hanya, zai baka experience sosai. Sannan ka yi ƙoƙarin gano waɗannan abubuwan, wato waɗannan abubuwan da yake yi waɗanda suke taimaka masa mutane suke zuwa, ya yake amfani da su, kai ma ka zo ka yi applying abun nan ɗinka da salon da yake amfani da shi, ka yi amfani da nashi kuma ka zo ka ƙara naka a kai. So waɗannan su ne abubuwan da muke so a sani a lecture 2. Sai mun haɗu a lecture ta gaba, lecture ta uku kenan, wanda insha Allah a nan za mu bayani akan, za mu fara magana akan graphic design. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.